Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai, musamman masoya kamfanin Sultan. A ɗan jan hankali ne zan ɗan yi muku kaɗan. Na ga wasu mutane suna, musamman masoya masu bibiyar comment section. Na ga wasu masoya suna bibiyar, suna tankawa wasu baƙin fuska da suke zuwa suna ta bad comment a ƙarƙashin comment section ɗinmu. Ina kira ga dukkanin masoyan wannan kamfani da ku daina tanka musu. Mun san daga ina suka zo, mun san kuma me aka turo su su yi. Saboda haka ku bar su su yi iya abin da za su yi. Mu namu kawai shine za mu ci gaba da duba duk inda muka gansu, za mu yi blocking ɗinsu. Sannan wannan ba zai sa mun san daga ina suke, mun san kuma waye turo su, mun san kuma me suka zo yi. Saboda haka kar ku wani samu damuwa, ku ci gaba da bibiyar mu. Kawai dai abin da muke da yaƙini ko muke son mu sanar musu shine mu fa ba fa za mu taɓa daina ba wa masoyanmu abin da suke so ba. Shine ba za mu yadda mu dinga ba wa masoyanmu kwantai ba. Babu mu a layin kwantai. Da zafi zafinsa za mu kawo masoyanmu, sannan idan ya nuna ma mu ƙara kawo musu. Babu wani da zai sa ya ce wai wani shashanci, wani shirme, wani gajanci na wani zai sa mu ɗaga. A'a, za mu ci gaba da abin da muke kawai. The only thing, in an turo ka kayi bad comment, kayi zagi, kayi waye, muna haɗuwa da kai mu blocking ɗinka. Ba ma sai ka ƙara ganin pejin ba, ballantana a ƙara turo ka. To wannan shine. Ko kuma masu tanka musu, da Allah ku yi haƙuri, ku daina tanka wa kowa. Kawai za a ci gaba da abu yanda yake, za a ci gaba da kawo fina-finai ingantattu sababbi da sun fito za a fassara a kawo muku. Haka zalika Hausa ma ba daga ƙafa. Na gode, na gode. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Sultan